Kuma ba mu kyashi.
Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku wato shirye-shirye wanda ka ba wa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu da game da wasu shirye-shirye. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Inda shirin kan gayyato masana daban-daban wanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa ɗin karan kansu, domin tattaunawa da su ta cikin shirin ajiyo me suke taɓukawa ko kuma me suka yi, me za su yi a nan gaba. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu je mu jiyo wainar tukunyar demokuraɗiyya take tuyawa wasu sassa na duniya. Inda a yau shirin ya gayyaci wato zakakuran matasa guda biyu. Akwai Dr. Talba Hamza, wanda kuka fi sani da Talba Hamza a dukkanin kafafen watsa labarai na gida da wajen Najeriya. Na san kuna ganin fiskokinsa da gidajen jaridu da rediyo, kuna jin muryoyinsa da rubuce-rubuce da dai makamantansu. Haka kuma yake amfani da su a shafukan sada zumunta na zamani, kuma masani ne akan tattalin arziki, kuma mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. A ɗaya gefen kuma muna tare da shi ma matashi ne wanda yake a yanzu yake tasowa a fagen siyasa, wanda yake kuma jam'iyyar ta PDP, shi ma kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wato Honorable Nasiru Sa'id Ahmad, wanda yake bai riga ya shigo cikin shirin ba. Inda a yau za mu tattauna ne shirin ɗin gurgum, za mu tattauna mu tafi jihar Kaduna ne, mu je mu yi bita kan taron wato gwamnonin arewacin Najeriya da suke yi a wato jihar Kaduna, inda suka yi tare da sarakunan gargajiya suka cimma matsaya guda biyu. Na ɗaya shine batun maganar matsalar tsaro, sannan kuma na biyu batun samar da 'yan sandan jihohi, wanda suna ganin cewar hakan zai taimaka wajen wato karya lagon wato 'yan ta'adda a wannan ƙasa. Shin a nan gizo ke saka? 'Yan Najeriya dama sun tofa nasu albarkacin bakin dangane da wato martani mai zafi na cewar wannan lokacin Najeriya ba ta yi girman da za a ce 'yan sandan jihohi sun yi tasiri ba, saboda zargin cewar gwamnoni a yanzu suna amfani da wasu 'yan daba nasu na musamman domin cimma bukatunsu. Ina ko ga an ba su 'yan sanda inda za su iya dadushe dukkanin wani wanda bai yi musu ba ko kuma domin cimma wasu muradunsu. Da haka ne waɗannan batutuwa za mu tattauna, amma kafin mu shiga cikin shirin bari mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ranuka sai mu ce a dakace mu. To Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa da cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a shimfiɗan shirin tun farko, na shaida muku cewar muna tare da Dr. Talba Hamza. Dakta, barka da wannan lokaci.
Allah Abdul Fattah, barkanmu dai.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa, musamman za mu yi wato bita a kan taron na wani ɗinsu. Masu kallo, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zamu kai sai daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin wato a matasa guda biyu, musamman ma a fagen siyasa da kuma gwagwarmaya na rayuwa. Kamar da na shaida muku ɗazu, muna tare da Dr. Talba Hamza, wanda yake a masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum.
Honorable Dr. Talba Hamza, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanka dai, Malam Abdul Fatah.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. A gefe guda kuma muna tare da Honorable Nasir Ahmad Sa'id, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi akan da lamura akan siyasa da kuma wato fashin baki akan tattalin arziki da dai sauransu. Honorable, barka da shigowa cikin shirin. Na'am, to alhamdulillah. Kamar yadda na shaida muku cewar a yau za mu tattara mu tafi jihar Kaduna, mu je mu gano wainar da ta toya a lokacin da aka yi taron wato gwamnonin arewacin Najeriya da suka kira taron gaggawa tare da sarakuna iyayen ƙasa, inda suka tattauna akan matsaloli guda biyu, musamman ma a batun wato sha'anin tsaro da kuma wato samar da 'yan sanda na jihohi. Na yi shimfiɗa tun farko da dai makamantansu. Bari mu fara da Dr. Talba Hamza. Shin ya yake kallon batun maganan sha'anin tsaro da yake ƙara taɓarɓarewa a Najeriya? Kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu leƙa jihar Katsina mu jiyo shin korafin nan da ake cewa babu a jihar Katsina akwai ta ko babu, tun daga asalin ɗan jihar Katsina wanda yake ya nemi takara ma a jihar Katsina bai samu ba da dai sauransu. Za mu jiyo shin inda gaske akwai korafi ko kuma babu. Bari mu jiyo a da Talba. Kaga taɓarɓarewar tsaro, gashi gwamnoni sun sha kiran irin waɗannan taruka ba ɗaya ba biyu ba dangane da batutuwa. Mu fara da batun farko da suka ɗauka a cikin maganganunsu, musamman taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya da abun yake ta, idan ka duba ƙungiyar Boko Haram suna ƙara dawowa da ƙarfinsu, idan ka duba Lakurawa, ga wasu a Mamuda a can jihar ta Kogi, sannan kuma ga 'yan masu fashin daji da dai sauransu. Me za ka iya cewa?
Masu kallo, barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan lokaci kamar kusan kullum. Kaman wannan 'yan sandan jihohi ko dasa police state policy da jihohi gwamnoni suke nema, suke so a yi musu. Akwai abin nan da muke ƙoƙari, kamar yacce muka yi bayani kwanaki. Akwai veto power na shugaban ƙasa. Idan ka duba abin da ya faru a ƙasar Rivers da abin da ke faruwa, dambaruwar masarautu da ke faruwa a jihar Kano, inda gwamna ya ce ba shi da 'yan sanda. Haka kazalika Zamfara, shi ma ya ce ba shi da 'yan sanda da sojoji. So idan gwamnoni suka samu wannan damar, kada masu kallo su manta, kuma kada ka manta, akwai Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda wanda aka ci zarafinsa, wanda ya fito ya ikirari cewa wannan gwamnan jihar ne Uba Sani ya sa aka ci mai wannan fuskar, aka mai dukan kawo wuka, wanda kuma galibi 'yan sanda ne. So idan ka zo ka ɗauka da ni a mahanga na tunani kuma a mahanga na ilimi, ba 'yan sandan jiha ya kamata su fara kafawa ba. Duk gwamnoni mai son ci gaban jihar ya fara yadda da ƙudurin da aka kawo na shugaban ƙasa na cewa yana son a ba da local government autonomy. Idan ka samu local government autonomy, baka buƙatar wani ɗan sandan cikin gida ko na wajen gida.
Me kake buƙata to?
To ai akwai abin da muke kira ai dividend of democracy. Idan ka samu autonomy, local government suka samu autonomy, kamar yadda muka yi bayani a nan teburin kan cewa a nan ne zaka samu kansila da supervisory kansila da shi kansa shi chairman ɗin ƙaramar hukuma yana da dama da zai iya fitar da kwangila na maƙudan kuɗi, wanda a hakan ne za a samu mutane, a samu musu aiki da kuma engagement a wurare na daban-daban. So ina ga ya kamata su ajiye maganar tunanin cewa ƙoƙari suke shugaban ƙasa ya sahale musu a ba da 'yan sandan cikin gida, ma'ana kamar yadda muka faɗa, police state policy, whatever ɗin nan, da su koma in har dan mutane suke yi wannan satan ansa ce. Idan suka yarda da ƙudurin nan na cewa ƙananan hukumomi da su zauna da ƙafafunsu, to a nan za a samu misali kamar wannan rabe-raben kan mutanen, wannan tashin tashina da ake samu, wannan sace-sacen ɗan adam da ake yi, wannan fashi da makami da ake yi, kwacen wayoyi da ake yi a ragowar jihohinmu na arewa, duk za su zama less, simply because wannan roman demokradiyyar ya kai ga talaka shi ake buƙata. Yanzu ba a gaba ce ta suna buƙatar samun 'yan sandan jihohi ba. Wannan yunkuri ne da suke yi wanda su ma za su ci dinga cin zarafin mutane, su kashe wanda suke son su kashe, let me put it that way, kuma su yi duk yadda suke buƙata. Why? Because suna da wannan veto power ko supremacy irin na shugaban kasa kenan. Su ma za su yi irin abin nan da ko in kula na duk sanda suka ga dama za su iya yi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Bari zo ga Honorable Nasir. Shin ya ka kalli batun maganan samar da 'yan sandan jihohi da su gwamnonin jihohi na arewacin Najeriya suka taru a jihar Kaduna suka nemi haka din?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Abdul Fatah, ka san har yanzu akwai abubuwan da mutane ba su gane ba. Ba mu da matsala a Najeriya kamar gwamnoni. Su ne matsalar mu, wanda idan ka diba ka ga a yanayin yadda ƙasar take tafiya, yau da kowane gwamna yana amfani da resources ɗin shi da kuɗaɗen da ake bashi, yana son ya gyara state ɗin nan nashi har a samu tsaro, har a samu ci gaba, da yanzu ba mu kawo inda muke ba. Kuma kamar da shi dan uwa ya magana cewa gwamnoni sun ƙi yarda da autonomy da aka ce a ba ma ciyamomi, shi yasa na fara sa maka cewa su ne matsalar Najeriya kafin ka kawo matsalar kowa, saboda gwamnan ne ake tura mu kuɗi, wanda kuɗin da ya tun da lokacin da ya hau gwamna bai taɓa ganin su ba, an tura mashi. Ya kamata kowace local government kuɗin nan ya je, kuɗin nan shi kaɗai ke control ɗin wannan kuɗin, shi kaɗai ke iya ba da dama a cire kuɗi, wanda ko kwamishina bai iya cire maka kwangilar ta kai naira miliyan 10 in ba ya je shi wannan gwamna ya sa hannu ba. Kaga yaushe ƙasa za ta ci gaba? Yaushe state ɗin zai ci gaba? A ce babu wani wanda ke da hankali ko yake da wani sani ko wani dama da za a iya bashi wanda za a ce zai iya wani aiki wanda zai kawo ci gaba, sai mutum ɗaya shi kaɗai zai iya wannan abun. Yaushe za a ci gaba? Kana mulkan mutane miliyoyi, but amma a ce wai mutum ɗaya shi ke da damar da zai iya sa hannu ya ce a ba da abu kaza. Sannan in ka diba batun magana state police da ake magana, ta ya za a yi a ba mu gwamnoni wannan damai? Ai ba mu gwamnoni wannan damai kamar an ƙara kashe Najeriya ne.
Ta yaya?
Yawwa, kaga dan uwa ya magana lokacin da aka wulaƙanta Dan Mulki Komanda. Akwai mutane da yawa wanda aka wulaƙanta kafin Dan Mulki Komanda, wanda gwamnoni saboda da ka fito yanzu su Mahadi me ba a yi musu ba, kamar namu na Katsina tun lokacin waccan gwamnatin. Da mutum ya fito ya magana ya nuna cewa gwamnati ba ta daidai ba, gwamnati na yin abu kaza, gwamnati na yin abu kaza, sai gwamnati using power sai ya ce a kama mutum wanda ma ba shi ke da direct order da wa'innan mutanen ba. To yau a ce shi ne ya yi wa'innan state police din, shi ya ɗauke su aiki, kai kana tunanin meye ba za su yi mashi ba? Ko kashe mutum suka ce za su yi.
Subhana.
So kaga ba wai magana wai state police shine a gaban mu ba. Magana wani autonomy da dan uwa ya magana cewa a ba da dama su yadda da abin da shugaban kasa ya faɗa musu cewa a ban ma wa'innan ciyamomi dama da kansiloli da supervisory councilor su yi hidimarsu a local government ɗinsu. Komai ya shiga hannunsu. Ana iya ba mu wanda talaka ne, ana dan iya ba shi kwangilan miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5, ya je a cikin zai samu 300,000, 500,000, ka gane? Za a yi kwalbatoci, za a yi titi daidai gwargwado, za a ba mu yara littattafai a makaranta, za su iya ɗan yin scholarship na daga primary zuwa secondary school. Duk za su iya yi saboda kuɗin da ake badawa yana da yawa yanzu. So kaga akwai damar da za a iya cewa a rage talauci. Talauci shi ke kawo duk wannan abun, ba wai rashin tsaro ya zo ba ne wai saboda wani abu. Kai ne baka ci ba, baka sha ba, kai kwanaki baka ci ba, me za a ce ka zo kai wanda ba za ka yi ba? Iyalin kana cikin yunwa. So su fara maganin wannan talaucin da ke jikinmu. Ba wai ka tafi za ka je gwamna ya tafi wata ƙasa, wai ya je ana ɗauka shi hoto, wai ya ɗauko loan wani gina gidaje, ko ya ɗauko loan na siyan wasu abubuwa wanda ba su da amfani a wajenmu. Amfanin abin da ke ku yaƙi talaucin da ke jikinku, ba bashi ba ne a gaban ku. Ya za a ku yaƙi talaucin nan? Ya za a yi mutane su koma su yi noma? Ya za a yi mutane su samu kuɗi jikinsu? Yanzu misali wannan gwamnatin an ce ana ba da kuɗi cikin 100% every month, suna kwashe 70% suna tura shi wajen aikin da ake yi na hanyar da aka sai 5 trillion ɗin nan. To 30% ake raba mu dukan Najeriya da ake a gidan ba dole talauci zai goya mutane ba. Duk kuɗin da yanzu kake da shi a hannunka, duk wanda ya fita bai dawo maka. Kasuwa ba kasuwa da take yi. So wannan bala'in, in gwamnoni suna son su gyara a samu maslaha wannan ƙasa ta mu ci gaba, dole su cire kwaɗayi. Kana gwamna, ka gama gwamna, ka samu biliyan 10, biliyan 20, biliyan 30, bai ma ishe ka ba. Amma gwamna ɗaya zaka ji kamar irin gwamnan Zamfara ana faɗin ana neman 500 and wani abu biliyan a hannun shi. Wani irin abu ne wannan? Ina za ka kai wannan kuɗin? 'Ya'yanka nawa? Kwana nawa za ka yi? So babu mu da matsala. Ni ban ganin matsalar shugaban ƙasa ba. Wallahi ba shugaban ƙasa ba ne ba. Matsalar mu gwamnonin mu, kuma musamman gwamnonin mu na arewa. So Allah ya sa mu dace.
To wannan haka yake. A Honorable Dr. Talba, idan ka kalli matsalolin sha'anin tsaro da ya taɓarɓare musamman ma a yankin arewacin Najeriya, shin me yasa duk waɗannan matsaloli sai a arewacin ƙasar nan ake jin su?
Abin da ya sa ɗan arewa ne sakare bai san kansa ba.
To ta yaya?
Kaman kusan maimaici muke yi. Daga cikin sakarcinsa Na rashin sanin kansa aka haifar masa da matsalar masarautu a jihohinmu na arewa, wanda a kudu kuma suna can suna tafiya ne da an tafi da aiki na zamani da duk abubuwa da ya kamata ka sani. A gane ai? Kai an baka da dambaruwar masarauta tsakaninku, kuma a arewa ne baka san ma kai darajan kanka ba, ba ma ka san darajan yanzu al'adarka, wanda an san Hausa Fulani da al'adu wanda ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba. Yanzu ita al'adar taka nema ake a ƙwace maka, bacin an ƙwace maka zaman lafiya wanda kai ka ba da dama, ka ba da kai bori ya hau. Ka gane ai? Idan ka ɗauki wannan Ooni of Ife, ka je ka ga irin girmamawa da mutanen kudu ke masa, wanda kuma ba ma ya cikin first class emir. In ka jero cikin first class emirs na guda first five, ba sa baya ciki.
Na kudancin can.
To amma me suna ganin sa ne a matsayin wani kaman abin bauta, wani abin girmamawa na al'adarsu. Kai ya masarautunka suke, ya al'adarka take a arewa? Kaga ko daga nan ma an yaƙe ka. So abin da ya kamata shi dan arewa ya gane, a kusan kullum muna ta magana, muna ta kira, muna ta magana, muna ta kira, muna ta magana, muna ta kira. Yanzu ka ɗauki majalisa as a case of study, kaga irin dambaruwar da ake ta yi. Su mutane ne wanda idan suka samu dama, hatta constituency project ɗinka zan zo in sai in kai wa jama'ata, don su suna da assessment na cewa duk abin da kai na alkawali sai ka cika.
Na alkawari ne.
Sosai, sai ka musu. Kuma akwai accessibility, ma'ana duk sanda suke buƙatar ganin ka ko suke son su buƙatar su mai magana da kai, akwai wannan access ɗin da za su zo su ganka, su gaya musu, su gaya maka buƙatunsu.
Za su ganka.
To ka gaya min dan majalisa ko sanata a arewa wanda duk sanda ake buƙata yankinsa suke da buƙatar su mai magana ko su isar mai da sako, hakan na samuwa. So kaga akwai ƙalubale da dama wanda ya kamata a dawo. Ba ma fata, amma idan aka je turar ta kai bango, shi talaka zai zo ya retaliating, zai ce zai kare kansa, wanda kuma galibin ƙasashe idan ka ɗauki makwabta, abinda aka dinga yi kenan. Daga kuntatawa, ka kuntatawa mutum babu ya ce iya, to ƙarshe zai fito ne ya fito na fito da kai, ko kai ko shi. Dama ya rayuwa ake yi wa, to ba shi da rayuwai ka fuskanta ai. So dole ne mutane su dawo su zauna su ga bukatun mutanensu. Babu wani abin da ake yi ba zai zo kamar yadda shi honorable ya faɗa ba, za ka zo da zimman mutane ka dinga handama kuɗaɗen mutane ba da zimman wai kai kana empowering ɗin kanka. Jahilci ne da hauka. Akwai satan abubuwa da ya kamata a matsayinka na gwamna, idan to ka aikata alkhairin ma ya ka ƙare. Da an sauka wata ɗaya, biyu, uku, shekara ɗaya, sai kaga gwamna rigarsa tana wacce ike sa ga baki ɗaya ta koɗe. Duk abubuwa da ake yi na gidansa an gagara idan simply because ba a haka aka tashi ba. Ka fuskanci abin da nake faɗa yi? So dole mutane su dawo daga wancan rakiyar na su zo su kafa sabuwar rayuwa ga al'ummarsu. Amma ma dama aka tafi a haka, wannan tafiyar da ake yi, tafiyar tsallen tsinkan tsamiya da ake yi, in aka tafi ita a haka, to ina gaya maka cewa za a zo gabar da za a yi fito na fito da talaka. Dan ka takure mutum, ka takure shi, ka yi operation ɗinsa, ka takure shi, ka takure shi, the only thing cewa zai bari ya fito. To ba ma fatan haka, amma lalle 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 gwamnoni su da su zauna. Magana wai 'yan sandan jiha, wannan buƙata ce tasu. Idan so suke su samu sanity, a samu ko ina da kwanciyar hankali, shine kamar yadda na ga maka ɗazun, shugaban ƙasa ba da ƙuduri na cewa su ba shi dama da ya kawo
Da sakar ma gwamnati ƙananan hukumomi.
ya sakarwa local Government yancinsu suka riƙe. Ya mutanen da ba su yadda ƙananan hukumomi su tsaya su ci gashin kansu ba su kake buƙatar ka ba su 'yan sanda?
Me kake tsammanin zai faru?
Ka gani kenan, ka gane kenan.
Lalle.
Dan gabaki ɗaya in ka ɗauki system of government na Najeriya gabaki ɗaya, babu wanda suke cin karensu ba baka irin gwamnoni. Wasu abin idan ka je ka ga irin Allah wadai da suke a jihohinsu, ba za ma ka iya faɗa ba. Muna ganin wasu a social media, wasu kuma ba ma a fitar da su simply because kana gani na farko bacin iyayen gidansu sun kai su, su juya musu baya, su ci amanar iyayen gidan nasu, kuma su nemi su tozartar da iyayen gidan nasu. So ina ku ga talaka Ka fuskanci abin da nake nufi? So abubuwa ne da shugaban kasa muna kira kada suke musu wannan sahalin, ya zama da su fara yadda da local government autonomy tukunna, tunda ai mutane suke wakilta, ba kansu suke wakilta ba. Yadda suka taho da wannan buƙatar ba za a yi musu ba har sai sun sahale, kowane gwamna ya yadda na cewa ya yadda jiharsa local government su ci 'yancin kansu, a dinga tura wa local government chairman grant ɗinsa yana amfani da, tunda shi ya fi kowa kusanci da jama'a, ba gwamna ba ko kwamishina. Shi chairman ɗin ƙaramar hukuma shi ke tare da al'umma. Dan yanzu ina ka ce maka local government na kaza, za ka iya zuwa ko a ƙasa, kuma in ma abin hawa za ka hau, na san ba za ka kashe sama da 1,000 ko 500 ba, ya kai ka inda za ka je matsayin sakatariya na ƙaramar hukuma. To haka kenan chairman ɗin ƙaramar hukuma shi ya fi kusa da al'umma, to shi ya fi kusa da ya kamata a sakanwa social amenities da ya kamata ya rarraba na mutane, ba kwamishina ko mataimakin gwamna ko kuma wasu abubuwa related to haka ba. So ya kamata a dawo a duba wannan buƙatar tasu ta wannan state police da suke ƙoƙari shugaban kasa ya sahale, ba zai sahale ba har sai sun dawo sun yadda da kudurinsa ko kuma kudirin mutum da kuduri ne mai kyau na cewa local government autonomy a ba su, local government chairman su zama cewa suna da yancin kansu, chairman na da damar da zai ɗauki kwangila ibada don a samu yalwa da rayuwa kyakkyawa.
A Honorable Nasir, bari zo gare ka. Mu leƙa jihar ka ta Katsina. A kwanakin baya shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara na wasu kwanaki guda 2 na aiki da kuma aurar da diyar wato 'ya'yan shi mai girma gwamna, wato Umar Dikko Radda. Amma a hanyar tafiya na shi shugaban ƙasa hango wata babbar allo inda aka rubuta "Jihar Katsina babu ƙorafi", duk da matsalolin tsaro da ta baibaye. Ana ganin cewa watakila ba a ma ba mutane dama su bayyana ra'ayoyinsu ba ko kuma damuwowinsu da dai makamantansu ba. Ba shi shugaban kasan ya zauna da wasu abubuwa ba, musamman ma dai masu ruwa da tsaki a jihar. Amma kai dan jihar ne, ya ka kalli wannan ziyara da kuma taɓarɓarar tsaro a arewacin ƙasar nan?
To, a kullum ina faɗa, mu a jihar Katsina, musamman ni ta yanki na wato Karaduwa, muna cikin tashi hankali, kuma maganar tsaro babu ita. Babu ita a wannan yanki. In ka diba za ka ga kullum wajen su Kankara, Bakori, Malumfashi, Dutsen Ma, Safana, Dan Musa, wajaje ga sunan da yawa wanda a kullum rana ta Allah in baka ji an dirka gidan wannan ba, za ka ji an shiga gidan wannan, in ba a shiga ba za a tara hanya.
Subhana.
Abubuwa ga sunan, in ba su zo suka ɗauki mutane za su kwashi matan mutane su je su lalata da su, in ba su yi wannan ba za su sa haraji ma mutane su ansa. Har gobe har jibi ana yin wannan abu, tunda ba su gyara ba kuma ba a ɗauki matakin da ya kamata ba. Sannan magana zuwan shi shugaban ƙasa, wannan shugaban ƙasa zuwan shi mu a wajen mu 'yan jihar Katsina ba wai ya zo ba ne don mu. Ba don mu ya zo ba, gaskiyar magana. Na farko akwai rikicin siyasa na gida da suke da shi, wanda tsakaninsu suke yi, wanda shi har shugaban ƙasa a ciki, wanda aka samu
rashin jituwa.
Rashin jituwa, kuma suka zo kamar suka shirya kansu da gwamnan, tunda in ka diba bai taɓa zuwa tunda ya hau, yau shekara ta biyu muke za mu shiga, amma bai taɓa zuwa wani state ya kwana ba banda jihar Katsina ya je kwana 2, banda Lagos garin shi. So wannan zuwan da ya yi zuwa ne saboda an shirya shi da gwamna Umar Dikko Radda, an shirya shi da shi, shine ya je Katsina ya kwana 2, kuma ya je mishi biki na ɗiyar shi da yake aurarwa, wanda suka yi shagulgulan su, suka yi biki, suka yi rawa, suka ci, suka batse, aka yi amfani da kuɗin jihar mu da aka yi wannan abubuwa. Amma ba wai an je ba ne dalilin wai dama a ji korafi ne mai ke faruwa a jihar Katsina. Shine maganar gaskiya. Da inda cewa aka yi shugaban ƙasa, aka rubuta cewa shugaban ƙasa zai je Katsina ya je ya yi bincike akan abin da ke faruwa a jihar Katsina na cewa rashin tsaro da ake ciki, ci yunwa, su yana sai je diba aiki da shi Malam Dikko Umar da yake a jihar Katsina. Wannan kaga mun san cewa ya je ne domin wannan abu. Amma in ka diba zaka ji an ce shugaban ƙasa zai je, an inviting din shi, zai je ba da auren ya gwamna.
Amma a sanarwar ai an ce zai je ziyaran aiki ne.
A to ziyarar aiki, ai ziyarar aiki ya zai je wannan ne, kuma sannan zai je kwamishinin wasu dan aiki da aka ce ana yi a cikin jihar Katsina. Ai ba cikin jihar Katsina ba ne kadai Katsina.
Ai abin da aka faɗa mana cewa ma zai je wasu local government, local government, me hana shi zuwa? Ai bai je ko ɗaya ba.
Wataƙila rashin tsaro ne.
To ka gani, kaga ai an sai ba ma mu sai mun yi magana akan ta ba. An san ma a buɗe take, wanda shi shugaban ƙasa an lissafa har da cikin constituency na akwai gari da ake kira Kafur Masari, garin da tsohon gwamna yake, haɗa garin aka ce zai je, amma bai je ba. Saboda kaga saboda babu tsaron shi yasa bai je ba, da kansu ka ba mu kansa ansa. Sannan wannan bana da ake cewa an gani, gwamna ya fito ya yi defending kanshi. Kaga ba za mu ce yana sana ba ko yana kaza. Mu abin da muka ɗauka rigimar ta cikin gida ce wannan tsakanin shi da shi da ministan gidaje cikin su, tunda hoton shi ne a jiki da hoton ministan gidaje da kuma shi wanda ya buga ita bana akwai hoton shi a jiki. Kaga bai yiwuwa a ce shi in bai san an buga ta ba, shi wannan minista ya san an buga ta, tunda hoton su ne su uku a jiki. To kaga wannan abu ne wanda shi minista ilo ya yi ne don ya burge shugaban kasa ko kuma ya yi don ya bata shi gwamna ga mutanen jihar Katsina, tunda babu ta yadda za a yi mutanen da ake kashewa, mutanen da ake mai 'ya'yansu fyaɗe, mutanen da ake ɗaukan matansu a tafi da su a lalata da su, ana kashe mutane kullum, babu abinci, yunwa ta kama mu, ba aikin yi, ba komai, babu wata sana'a, ba wani empowerment da za a ce wanda aka yi aka taimaki talakawa direct. Wanda a cikin wannan bala'in da ake ciki, gwamna ya cire kuɗi, zunzurutun kuɗi, billions, ya sai mu ciyamomi motoci sababbi fatakal tiya leda SUV, manya-manyan jifa-jifai ya sai musu a cikin wannan bala'i da muke ciki. So muko me wani zai zo ya gaya mana cewa wai gwamna a'a yayi abun a zo a gani, koko gwamna yayi ƙoƙari, koko gwamna na ƙoƙari? Ai mu babu wannan a wajen mu. Kawai dai kai dai lalura da Allah ya ɗora mana, na Allah ya kawo mana shi a gwamna, dole mu ɗauka mu riƙe. Amma muna gaya masu cewa da wanda suke komawa jam'iyyar da wanda suke kaza, lokaci zai yi wanda talaka zai nuna masu cewa ba wai sai wane na cikin jam'iyya kaza ba ko wane na cikin jam'iyya kaza. Mu ne za mu kwaci 'yancin mu, mu ne ke ba da mutum dama ya zama gwamna ko ya zama ciyaman ko ya zama kansila ko ya zama dan majalisa ko ya zama shugaban kasa. Wa'annan mutane su ne za su nuna musu cewa su ba su isa ba. Saboda mutum ya yi gwamna a ce shekara 2, yau babu ƙauyen da za ka yi ɗaukowa wanda za ka ce an mai aikin biliyan 1. A kuɗin tsaro da ake magana, su suka fito da kansu suka faɗa a cikin shekara 2 nan bata yi da saba ba, an kashe 32 point wani abu biliyan. Kowace local government an kashe mata kusan 1 billion. Tsakani da Allah, me aka yi da wannan kuɗi da za a ce an kashe wannan kuɗi na tsaro? Nan Zamfara how many billion suka kashe? Har yanzu ina jin bai kai 10 billion ba. Amma mu fa su mu ba kawo ko Zamfara ta himu cikin bala'i, amma mun kashe 32 point wani abu billion. Su suka fito suka faɗa kansu, ko a wajen A ƙasa da shekara 2.
A ƙasa da shekara 2.
To tsakaninka da Allah, in dai ba muna yaƙai yaran ce ba, muna yaƙi ne tsakaninmu kamar yadda ake da Isra'ila da wannan, ana jiwa ba mai ta sama da wannan, a ce an kashe wannan kuɗi, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, ai ya kamata a yi bincike. But amma mu in ba mu iya bincikawa ba, akwai Allah ai. Tunda shi gwamna shi ya fito ya ce mutane jihar Katsina su fashi da Allah, Allah ya mashi hisabi, saboda shi ya rantse da girman Allah bai ci kuɗin ɗan jihar Katsina ba ko naira ɗaya. So mun bashi da Allah, mun bashi da fitowar rana da faɗuwar ta.
Na'am, to wannan haka yake. A barin da ga Dr. Talba Hamza. Bari mu leko jam'iyya ta ƙasa, jam'iyyar ku ta PDP, inda aka kira taron gaggawa, wato taro wanda ake ce masa taron gaggawa domin samo wato mafita. Musamman ma idan muka kalli abun mamaki, sai a ga wato a shi ma wato tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro, wanda kuma an yi taro na ne da zimmar wato a magance matsaloli, a yi dubi dangane da ina gizo ke saka, musamman ma ganin cewar 'ya'yan jam'iyyar suna ta ƙaura daga jam'iyyar, suna fita daga jam'iyyar, suna komawa jam'iyyar nan ta wato mai mulki. Kafin nan bari mu haɗa duka sai ba shi ma Honorable Nasir ya yi magana akai dangane da kalaman shi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC, inda yake cewa yawan jam'iyyu a Najeriya sam abin bai kamanci Najeriya ba. Wannan shi ya jawo watakila yana sunsuno cewar ya tabbata biri ya kama da mutum na cewar watakila ko tsarin jam'iyya ɗaya yake nufin a yi a wato ƙasar nan. Shin me za ka iya cewa?
A maganan jam'iyya ɗaya yake son ya ai, an ce inda baki i karkata nan ya Wike zuba. Duk ga mai hankali kuma ga wanda yake Najeriya ya san ƙudurin shugaba Tinubu ne yana son yi abin da muke kira one party system. To a san da aka ce za a yi one party system, to ya zama cewa babu adawa. Daga haka ne zai iya ƙara neman sahalewa rubuta wa majalisa Ya zama na yana buƙatar ya zama prime minister. Kaga ya tafi kenan na wa'adi na dindindin. Idan mutane ba su gane ba su gane.
Subhana.
Wannan shine implication din a ce an tafi one party system. To idan aka tafi, ai jam'iyya ce guda ɗaya, babu jam'iyyar adawa, babu jam'iyyar da za ta zo ta ce gwamnati ba ta yi daidai ba. Kuma duk abin da ya kai ga majalisar zartarwa ko majalisar wakilai ko dattijai, sahale masa za su yi duk abin da ya rubuta na buƙata, kamar abin da yake faruwa a yanzu. So abin da nake kira ga ragowar jam'iyyu, ya kamata su tashi. Babu ƙasar da ta ci gaba, duk wayewar America da ci gabanta harkar fannin siyasa, jam'iyyu ne suke da shi guda biyu masu ƙarfin gaske, wanda kuma idan aka fito neman zaɓe kowa gani yake kamar ya cinye kowa. Kaga yanayin yadda Trump ya fito tare da Kamala Harris, kuma kaji irin zantuttuka da shi tsohon shugaban ƙasar America Barack Obama ya dinga yi da su irin Joe Biden, irin criticizing din shi Trump da suka dinga yi.
Joe Biden. Trump.
Wannan America kenan. To Najeriya ba ce wannan girman ba, sai dai in har nema ake a turkushe mu ga baki ɗaya, a kashe mu da bakin mu da halin mu, kuma haka ne gaskiya. Dan ba ta yi wannan girman ba da za a ce one party system a ƙasar da bata wadatu da ilimi ba, a ƙasar da bata wadatu da wutar lantarki ba, a ƙasar da har yanzu in ka tafi Katsina, jihar shi rabu, akwai wurare da dama wanda ruwan kwata suke sha, ni na ga bidiyon. A ƙasar da har yanzu babu tsaro, a ƙasar da har yanzu talaka bai san me gobansa za ta haifar ba, ka ce kana son ka ɗauko, ka ce za ka ɗauko abin da ake kira one party system ko kuma mulki na bai ɗaya guda, bai zai yi ba. Ya kamata jam'iyyun adawa su tashi, da duk da wasunsu an saye su, gwamnatin ta tura kuɗi da zama cewa su fito su yi adawa, amma ya zama cewa adawa ce suke don kar a ce ba sa yi.
Ta je kana yi ka.
To wannan ya kamata mutane su tashi. Kuma kamar yadda muka yi shimfiɗa ɗazun, al'umma su ne alƙalai. Kada mutum ya gaji, kada talaka ya gaji ya ce wai ƙuri'arsa ba za ta yi amfani ba. Ƙuri'a za ta yi amfani wallahi. In ƙuri'a ba ta amfani, da Buhari bai zo ba. Abin da ya kawo Buhari 2015 zunzurutun ƙuri'a ne, wanda aka ga cewa babu yadda za a yi da duk irin hauka irin na Oribebe da ita yi ya dinga yi a lokacin nan coalition center ɗin nan, da yadda za ta da wata hatsaniya don a nullifying ɗin zaɓen 2015, amma tazarar ta yi yawa ta yadda ba yadda za a yi ka ce za ka yi magudi. To kiran da nake yi ga masu kallon mu a gida shine, in har mutane sun muku daidai, 'yan siyasa kun sani, in ba su yi ba kun sani. Don haka ka tanadi 2027. Idan Allah ya nuna mana 2027, sai ka zaɓi cancanta. A nan za su gane cewa su sun san cewa ƙuri'ar tana irga, tunda idan ba da ƙuri'ar ba, akan taka za a ɗaura. In ma za a yi arin gizon ƙuri'ar, sai dai a ɗaura akan taka. Akan taka za a ɗaura a wacce ka yi. To kenan kaga ashe kenan ƙuri'a tana amfani. So mutane su kwantar da hankalinku.
Ƙwarai da
Lokacin da za ku canza da kanku, muryarku ita ce abin da ake kira kamar makaminku.
'Yancinku.
Da kuma 'yancinku. Lokacin da za ku zo ku zaɓi cancanta, yanzu baka buƙatar wai ka je ka ce ma mutum ya zaɓi wani. Duk mutumin da yake Najeriya, daidai da jariri in ya shekara 5, to ya san irin wutar da ake sha a Najeriya. Ka fuskanci abin ai. So baka buƙatar ka gaya wa mutum je ka zaɓi wani kaza, a kar ka zaɓi a kowa yanzu ya ji a jikinsa. So tari yana ganin irin video clip ɗin nan, mutane suna shiga kasuwa su ce wane ne, su kira sunan shugaban ƙasa, daga wanda ake binsa da katako sai wanda ake binsa da wuka. Wannan duk alamu ne na cewa mutane sun gaji.
Kwarai da gaske.
Kuma abin da nake ta ƙoƙari nake gaya shi shugaban ƙasa, ba shi da makiya irin gwamnoni. Shugaban ƙasa ba shi da makiya sama da gwamnoni. Gwamnoni su ne mugayen mutane. Muguntar ma ta kai Allah sai Allah zai yi wadare da irin wannan muguntar. Why? Because daga kama ludayin shugaban ƙasa Tinubu da ya cire tallafin man fetur, babu jihar da bata karɓi kuɗi ƙasa da biliyan 250 ba.
A ƙasa da shekara 2.
Suna jina. Babu jihar da bata karɓi kuɗi ƙasa da biliyan 250 ba.
Kuɗi da yawa.
Ba miliyan 250 muka ci, Abdul Fatah.
Biliyan.
Biliyan 250 na duk watan duniya sai an tura maka 5 biliyan naira na raran man fetur da aka cire tallafi. Dan shi ma dole sai ya bada account ɗin wannan, dan bai isa ya kashe kuɗin shi kaɗai ba a tsarin mulki. Me gwamnonin suke yi? Kada ka manta ba, nan Maiduguri ne ba aka yi gobara, gwamna ya dinga ɗauko abincin da aka yi tun palliatives yake rabawa. Ina za ka kai kuɗi? Ina za ka? Ina son ka gane. So ba mu da wata matsala sama da gwamnoni. In za su gyara, su gyara. Amma shugaban ƙasa duk abin da ya kamata yi, wallahi ya yi. Kuma kusan kullum ƙarya suke gaya masa. Na ɗaya daga cikin ƙaryayin da suka rubuta, Katsina ba ƙorafi, maganar ta je viral. To ka gaya min me ake yi?
To, lalle babbar magana.
Duk jihar da ka ɗauki 250 biliyan kasa, ka gaya min wani irin infrastructure kake buƙata. Za ka gina best school a duniya, za ka gina best hospital facility a duniya, ba abin da ba za ka gina first class ba. Wannan fa kuɗin raran man fetur ne fa. Ba baya ɗaya daga cikin kuɗin shiga nasu fa na jihohi. Ka gane haka. So idan shugaban ƙasa zai ɗauki shawara daga wannan watar yanke, don wannan kuɗin da yake kaiwa jihohi ba su da amfani, a nemi means ɗin da za a dinga tura wa mutane kuɗaɗen nan, tunda yana da BVN ɗin kowa, ya ba da directives ga CBN governor cewa jiha kaza a tura, in har ma mutum miliyan 5-5 ne duk jiha watan nan, a ce an baga wannan, ya zauna cewa an yi segment, ko kuma irin random kuɗin nan ya dinga shiga kawai, kana zaune sai dai ka ga 200,000, 300,000, tafi da ka dinga ba wa gwamnoni kuɗaɗe.
A wani lokacin Buhari.
Ka fuskanci me nake nufi ai? Why? Because ba sa aikin yi, ba sa yin komai. Shi a tunaninsa idan ya ba su kuɗi, yana tunanin cewa duk ga mai tunani, idan ka zo kai tunani kai ma ake da kana shan mai kaza, sai za ka ce okay, to ana baka biliyan 5 a wata. Misali ka ɗauki Kano, Lagos, mu muke da yawan population, mun yawan duniya a Kano, ka kai mu miliyan 30 ko 35. Haka kazalika Lagos. To duk ragowar jihohin biyowa suka yi in terms of population. To duk inda ka sa 5 billion a jiha, a mutumin da ba su kai masu amfani da banki da waya duka duka ba, misali ka ɗauka a cikin kasan mutanen jihar Kano ba su kai mutum miliyan 20 ba ko miliyan 15, kai sa su ma miliyan 10 ko ka bar su ma a miliyan 5. To sa 5 billion into 5 million naira.
Miliyan ɗaya ɗaya.
Miliyan ɗaiɗai, wanda mutum miliyan 5 za su samu. To a Kano yanzu mutum a ce miliyan 5 sun samu miliyan ɗaiɗai, wani rabu ba rayuwar ba za ta canza ba?
Da yawa.
Za ta canza kaɗan.
Amma ba sa gaya shi shugaban ƙasa gaskiya. Arithmetics ɗin nan gashi nan, sai ka dinga jin kuɗi, alaji, kamar lissafin aljanu. Kuma ka ce mutum, an ce maka mutum guda ɗaya ya wawure.
Subhana.
Ka fuskanta ai? So the only thing mu kira da muke ga shugaban ƙasa ko kuma fadar shugaban ƙasa su je mu in suna ji, wannan kuɗi da ake kaiwa na tallafin man fetur da jihohi, shugaban ƙasa ya daina, dan ba shi da
Na'am, to.
A nemi wata hanyar, ina zuwa, a nemi wata hanyar da zai bi don samun isa ga talaka, tunda don talaka yake.
Na'am, honorable, menene ƙarin da aka yi musamman akan shi shugaban jam'iyyar ta APC Abdullahi Umar Ganduje na cewar a dawo wato yawan jam'iyyu a ƙasar nan san bashi da amfani a Najeriya? Wannan shi yake nuna cewa suna sussuno batun cewar a dawo a yi jam'iyya ɗaya, a yi tsarin jam'iyya ɗaya ne. Sannan idan ka duba rikita-rikitar jam'iyyar ku ta PDP dangane da taron da aka yi jiya, hada halartar shi ministan birnin tarayya Abuja, wanda ake ganin cewa ya zama mata ƙarfin kafa da dai makamantansu, me za ka iya cewa kai?
To, na farko ni abin da ce shi ma tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, shi awa
To fa.
Ai shi a party APC yake wani abu, amma a Najeriya ba kowa bane. Mu a wajenmu ba gwamna bane shi, ka gane, ba minista bane shi, shi party yake ma aiki na APC. Don haka shi bai sai ya gaya ma Najeriya me za ta yi ba. Ka gane? Saboda mu 'Yan Najeriya, babu wanda ya isa ya kawo mana wai doka cewa wai mutum ɗaya za mu bi ko fati ɗaya za mu bi. Yanzu ba fati ɗaya muke bi, me ake mana? Bayi aka maida mu. Yanzu me amfanin majalisar dattawa da ita majalisar tarayya? Me amfanin su?
To.
Ba su kare haƙƙin al'umma, ba sa yi. Duk abin da aka kawo na shugaban ƙasa sa hannu suke yi. Kuma duk inda babu adawa, ai ba mulki ake ba. Mun koma sarauta kenan. Cewa za su yi kawai suna so a maida ta sarauta. In Bola Ahmed Tinubu ya gama ya da shekarun shi na mutuwa a zuwa mutuwa, a ba mu Seyi Tinubu, ka gane? Shi kuma Abdullahi Ganduje idan ya samu dama ya gama party chairman din ne, ya tashi ya ƙara ɗaura ɗan ɗan shi ya zama kaza, daga ne ya zama gwamna, ya zama kaza. Su kawai za su yi ta yi. Tsarin su kenan da suke magana kenan. In ka ce a yi one party system, ya koma sarauta kenan, naɗi za su dinga yi kenan, saboda suke da dama, suke da kuɗi. To waye zai zo challenge nasu? Ta za a yi ka shigo fatin ma haka zo ka samu gurbi in an maida shi one party system? Mu kenan duk da ba mu shiga tsarin ba, mu talaka da ba mu zo yanzu muka shiga tsarin ba, za mu taɓa shiga ba kenan. Ai ba ta yadda za a yi. Najeriya ba ta uban mutum bace ba, ta mu ce ga baki ɗaya, wanda babu wanda ya isa ya zo ce mana wai dole wai ga abin da za a yi. Abu ɗaya za su yi, su yadda za su yi abin kirki wanda al'umma sura shekara 2 ta rage musu, su yi abin kirkin da al'umma za ta zaɓe su. Babu bakin ciki wallahi in sun yi abin da ya kamata. Ai mu duk da muke gwagwarmayar nan, muke wannan abun, muna yi don mutane su samu sauƙi ne, mu ma mu samu sauƙi. Muna da iyalai, muna da 'ya'ya, ba mu san me za mu bar musu ba. Shi za muke fitowa muke gwagwarmaya. Yau in mun mutu, cewa yaran mu da za su taso da jikokin mu su ma su zo su amfana. But amma ba zai yiwu ba ina ɗan Najeriya ina fama da yunwa, wanda yanzu in ka ji ba yaron da ka haifa, kamar yadda dan uwa ya magana cewa yaro yanzu wanda ya kai shekara 5, ba wanda ya kai shekara 5, wanda ka haifa bai sati 2 ba, wallahi ya san ya zo Najeriya. Saboda ko zafi da zai dame shi, kaga kuraje na fito mashi, shi kan shi yaro ka je na kuka, ya san ya zo Najeriya, saboda babu wutar lantarki, ba a samun ta a garin Abuja nan, ba samun wuta ake ba. Kullum amfani muke da janareto mai wanda yake sa sola yana sa sola. But amma talauci ma mutane yawa katutu, mutane sun zo wuya, wai har wani ya fito ya gaya maka wai za su mai da abu kaza. To shi awa wai in ba babu wannan mulkin da aka bashi yanzu ba kowa ba ne ba, ɗaya muke wallahi. So don haka ƙuri'a shi guda ɗaya ce ta gidan shi, ya riƙe ta, ran zaɓe ya dangwala mu wanda yake so, Bola Ahmed Tinubu, ba damuwan bace ba. But amma mu bai danne mana ra'ayinmu ko ya ce wai ga abin da yake so a yi. Abin da muke son ba shawara, ya ci gaba da zuwa, kana ji, yana tattaro mutane yana maida su APC, yana ƙara cusa musu rigima. Wa'annan mutanen da yake ta zuwa yake maidowa, kana ji, rigima ce yake cusawa a APC. Saboda bari ma misali yanzu, duk wanda ya san me yake ya diba abin da ake yi. Kai ne yanzu a state ɗin da aka ce an koma, kamar za a ce jihar Katsina, a ce dan PDP ne gwamnan mu, ko yan PDP da suka koma, muna da membobi guda uku da suka koma. Misali yanzu da suka koma APC, mutanen da suke a APC wanda suka yi takara su suka kada su. Yanzu su wannan da suka dawo, su wancan ya za a yi da su?
Amma Honorable, ba ka ganin cewa rikice-rikicen da yake faruwa a jam'iyyar ku shi zai ba
Ka gane? Ai rikici da kake ganin shi, su sun san na APC. APC na da nata rikicin. Yanzu wanda suka yi suka idda, kaga ai su yanzu za a danne su a ce tunda ba su da fawa su haƙura, kuma ba su wani abu. Saboda APC yanzu an mata yawa. Duk wanda ya koma APC a yanzu hauka yayi. Saura shekara 2 zaɓe, ka koma, kaga an riga an gama da kai kenan, ba ta kai ake ba. Yanzu gobe ana iya cewa ma ba a baka takarai, kana sama za a ba mu wani takarai, tunda mun gani an yi, an kada mana a abin nan zone ɗina, an kada sanata, ka gane, an kada sanata wanda ke kai Mandiya, an ba mu wani takarar shi, an ba mu Dan Dutse yana kai a fatin, kuma shi ba a taɓa sanatan da ya abin kirkin shi ba, kana ji? Akwai a constituency na da ne takara, an kada dan majalisa da ke kai a APC, an ba mu wani wanda bai taɓa yi ba. So APC da kake ganin ta gida ne wanda suke horo, wanda bai sani ba ne zai shiga, kamar gidan prison ne, baka san shi ba sai ka shiga. Mu mun fito daga APC, na yi APC ba lokacin babu Buhari. Gida ne wanda yake ake horo, wanda kai da kake cikin gidan ba ta kai ake ba, bugun kama ake, ana danne kuma kai suka yi magana ba. But amma mutane ba za su gane ba. PDP da suke gani ana tona rigimai, Wike ne hoke ta dambarwar shi. Kuma Wike lokaci ne za a yi a gama. Daga ran da su bari duk aka gama wannan shirman aka yi congress, wallahi tallahi da an samu mutumin kirki wanda aka ɗora, wallahi ba ƙarjin sun yi magana. Lokaci ne. Kuma mu kanmu muna ɗaya daga cikin wanda gwamnati ta neme mu. Kamar ni gwamnatin Katsina sun neme mu cewa mu dawo abu, za a ba mu wani abu, wani mukami ko me. Ni babu mukamin da za a bani wallahi da ran fati na. Ni dai yanzu dai, saboda in na koma ina ɗaya daga cikin wanda na ba da gudunmuwa aka lallata ƙasa ta kenan. Yanzu in koma APC in je in ce ma talaka me, in nuna mashi me aka yi, me za a bani?
Wanda ne ban da shi, wanda dai baran ci abinci ba, har yanzu ina cin abinci, Allah ya rufa min asiri. To in koma APC, tsakani da Allah, ni me zan je in yi a APC? Gwamma mu tsaya mu yi adawa, ko da ba mu ci ba, mu samu ba, muna nan dai muna kara haƙoƙin al'umma, muna nuna mu gwamnati ta gyara kaza, ta gyara kaza, ta gyara kaza. Ni a gani na ya fiye min in je ina cin wani abu wanda za a bani wani abin da zan zo in canza dai riga ce dai ba zan canza ta ba. In na dai sa hidan dan da ta hita tsada, amma daidai gwargwado ina sata. Mota hawa daidai gwargwado ina ita, sai dai in siyo ta ɗan ɗartawa. So kaga babu amfanin ka bai hidimar da kake ma al'umma, ka bar gwagwarmayar da kake ma al'umma, tunda kana yi dan al'umma ne, dan Allah, ka bar ta wai ka tafi wai fatin da kai ka san ba daidai ake ba. Tunda duk wanda yake PDP ko yake NNPP, kai ko bai siyasa, ya san cewa abin da APC take yi ba daidai take yi ba, saboda mutane na cikin wahala. Kamar magana da dan uwa ya magana cewa kuɗin da gwamnoni ake ba su babu amfanin shugaban ƙasa ya riƙa ba su. Mu mun goyi baya, wallahi, shugaban ƙasa ya daina ba da wannan kuɗin. Mu subsidy da ya cire, talaka ya cuta, saboda kuɗin da ake ba mu gwamnoni a jihunsu suke sawa. Inda zai yi ya yi empowerment kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na NC Empower, su waye ya hido da nashi tsarin. Kana zaune talaka, sai a tura maka miliyan 3, miliyan 2, miliyan 1, 700,000, 500,000, 300,000, a tura a wargatsa su a cikin Najeriya. Lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wallahi tallahi, yadda ake magana yunwa yunwa, mutane sun samu arziki, tunda mutum za ga ya auri mata biyu, mata uku, wanda asali shugaban ƙasa ya to magana. Kuma noma mutane sun yi shi saboda an ba su taki, an ba su dama kuɗin noma da mai wannan. Tun da aka shekara 2 nan, me ka ji an yi wanda aka taimaki talaka direct? Babu shi. So don haka muna kira ma gwamnati cewa ta diba, ta riƙa jin al'umma, ba wai abin da gwamnoni suke faɗa ba, al'umma su ji su direct. Kuma duk yadda za a yi shugaban ƙasa, duk yadda za in yana sai ya ci zaɓe a Najeriya, shawara ce wannan, ka gani dan PDP ne, amma zan ba shawara saboda ina son gyara. Ya tabbatar da wannan autonomy na ciyamomi ya ba da shi. Ko da gwamnonin nan za su yi yaƙi da shi, wallahi ciyamomi za su kawo mai ƙuri'a. In dai zai ba mu waɗanda ciyamomi dama cewa an ba su dama a ba su kuɗi direct, wallahi wallahi su za su yi abin da gwamna bai yi shi ba. Wallahi zai samu ƙuri'a direct, kuma talakawa za su zaɓe shi daga nan zuwa shekara 2 in su ga abin da ya kamata. In kuma ba haka ba, yana ji yana gani, wallahi za mu kada shi da ƙasa.
Na wannan haka yake. A Dr. Talba, kaga shi Honorable ya fara mata batun rikita-rikitan jam'iyyar ku ta wato PDP. Wike ya zama ƙarfin kafa, menene, ina gizo ke saka?
Abin da nake son ka gane da kuma masu kallo, tun faduwarsa zaɓe na 2023 za mu ce, inda mai girma Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya janye, ya ɗaura ƙafa da rigima da Arewa. Ba wai iya PDP kaɗai Wike yake rigima ba, a'a.
Da Arewa.
Rigima Wike ta Arewa ce, ka gane, ba magana ce wai ta jam'iyya ba. Wike rigimarsa da Arewa yake yi. In ka dinga, na sha ganin wasu abubuwa a shafuka, gaske ne ko ba gaske ba ne, kan cewa Arewa sakarkaru ne, Arewa kaza ne, lokacin zaɓe kaza. To wannan sunan nake ƙoƙari nake kira da ya kamata mu canza, mu tashi. Mu ba sakarkaru ba ne ba. Idan ka ɗauki falsafar siyasar Najeriya ga baki ɗaya, duk wanda suka yi shura, suka yi fice a siyasar Najeriya har ƙasar ta zo yanzu, za ka tada da 'yan Arewa ne. To barin Wike da ya dinga wannan babatin, ya kamata yi mutane su zo su yi countering abin da ya faɗa. To wannan haushin na Tambuwal ya janye mai takara wa Atiku, shi ne ya ɗauki gaba.
Yana ganin kamar an haɗa masa baki.
Sai ya ɗauki ƙiyayya da Arewa. Amma ba wai magana ce wai ta PDP ko rashin ta ba. Abin da na ɗauka ne, yadda na ɗauka, Wike ba ɗan PDP ba ne, kawai yana nan ne kawai abin da ake cewa tsakanin tsoro da ƙauna. Amma ka gane, duk ga mai hankali, ga mai tunani, idan ka zo ka duba yanayin farkon kamun aikinsa, mutane ne masu yankan farce da masu waye, ce Abuja ba tasu bace. Duk mun yi abin nan a nan garin, muna nan. So sai mutum ka gane cewa rigima Wike da ike yi, fakewa ike yi da PDP, amma shi ajandarsa ita ce lalata Arewa. Duk gidaje da yake karbewa da filotan mutane duk na Hausawa ne. Abuja shekara 40 Hausawa ke da ita. Ka gaya ma kowa wannan, ina son ka gane. So wannan ƙiyayyace na rashin son Arewar Kuma suka ƙyale shi, suna gani babu yacce suka iya, wasu sakarkarin mutane da suke kiransu 'yan arewa.
To me yasa aka gagara samun wani daga arewa wanda za su tsaya?
Rashin sanin kai da kuma rashin kishi shine kaɗai kawai. Rashin sanin kanka da kuma rashin kishin inda ka fito. Ka gane, wannan shine kawai. Amma kada ka ɗauki wai yana yin wannan lalacewar. Yanzu misali kamar shi Damagun da yake acting chairman na jam'iyyar, ai in har ya kamata abinda an kama Wike da abinda muke kira anti-party, kamata isa sallame shi a iya wannan. Duk activities ɗinsa na anti-party ne. Ba zai yi a ce wai kana PD, kana jam'iyyar adawa, kuma ka zo kana promoting ɗin gwamnati ba. To wanne kake kenan? Ɗaura kashi kake kuma igiyar za ka ɓata? Ina son ka gane. So ga abin nan is basic, abin nan is plain. Yanzu kamar su Daniel Bwala da igan babatinsa ya ce za ka ba wa Tinubu shekara 60 ma ba zai fix ɗin Najeriya ba. An waye gari ya dawo. To ya kamata shi ma Wiken ya zo ya fitar da cewa officially ya na fice, amma mu mun san cewa ya fita daga PDP. Kawai ya zama irin kadangaren bakin tulu, tunda su shugabannin ya riƙe wasu daga ciki. Ka gane yanzu ka ji, shugabannin ya riƙe wasu daga ciki wanda yake financing, suka gagara korarsa. Amma ya kamata a ce tuntuni tuni Wike ya daɗe a makabartan mantuwa, su kore shi daga jam'iyyar. Abin da ya kamata kenan a yi. Akwai wanda ba su yi laifi irin na Wike ba, an kore su, an dakatar da su. To shi mai isa kuma zancen da kake faɗa, babu wata matsala babba ko kuma babu wata matsala da ake hura ta sama da Wiken. Duk gwamnoni da waye, shi ya zama kamar liaison officer tsakanin shugaban kasa da gwamnonin PDP. Shi ke zawarcinsu. Za a yi magana, yi kaza kaza, za mu in ka dawo za mu baka zaɓen ka. Dama ai mun karɓa maka a kotu, mun baka. To idan muka dawo, to kuma su suka zama cewa 2027 ne siyasa ce cancanta, ka biyu ke ka ci kutumar ubanka. Wannan ita ce magana kawai.
Na'am, ta honorable, ana ta canza sheka, ana barin daga, ana fita daga jam'iyyar ku zuwa jam'iyya ta mai mulki. Ba ka ganin hakan babban ƙalubale a gare ku?
A'a, gaskiya ni a wajena ban ga ƙalubale ba. Kamar mu misali zan maka da jihar Katsina, dama muna da rigingimu wanda tun lokacin zaɓe da muka fara rigima A jam'iyyar tamu.
a jam'iyyar taku.
Ni kaga na fara rigima tun daga pre-election mata na tafi kotu har zuwa Supreme Court, har a gama zaɓe ina ciki, wanda ita APC tana sponsoring wasu a PDP, wanda ko primary election so biyu na yi shi. Kuma in za ka diba ka gani, wanda daman yake cikin fatinka kuma wani fati na sponsoring na shi, na bashi kuɗi, yana yaƙa ku. So yanzu Allah ya kawo lokaci da sun bar wannan fati, sun koma fatin da ake ba su 'yan kuɗaɗe da wasu abubuwa, ka gane? To me naka? Kaga ai sai dai kai murna, kai fati, ka ji daɗi cewa makiyinka da ke cikin jikinka ya san sirrinka, ya san komai naka, yake sassaƙarka, yau kuma ya ba fatin, ka gane? Ya koma wani fatin daman da can su ne suke bashi wani abu yana ci haike ya kakka. Sannan na biyu, ni wanda ran ce na ci haushi ko ban ji daɗi ba, wanda na ga ya bar fatin mu, shine akwai AB Dabai, wanda shine yake wakiltar Bakori.
Kaga yanzu
Kafur ai Bakori, Bakori. Ka gane, Danja, Bakori Danja da yake wakilta. So wannan mutumi shine na ga cewa meye ya ruɗe shi, wanda yana ɗaya daga cikin wanda shi jagoran wanda ya taimaka, ya dinga kotu, ya dinga shan wahala, aka taimake shi, aka ba shi dama ya shigo, ka gane, ya shigo har ya samu wannan zaɓe da ke ciki. Kuma a ce wai yau zai koma APC da ta yaƙe shi, ta ba da kuɗi a yaƙe shi, har ya rasa wannan zaɓe na shi. Allah ya kwatan mashi, Sanata Yakubu Lado Dan Mulki ya kwatan mashi wannan abu, amma ya tashi ya koma, wanda ba daɗe ko sati 2 muna gidan Sanata Yakubu Lado Dan Mulki da shi. So wannan shine a cikin wanda ya koma mu a jihar Katsina, wanda ya kamfin ya koma APC, wanda tashi da Abun ya min ba wai ya min zafi ba, irin na ɗauke shi mutumin kirki, ka gane?
muku zafi.
Na ɗauke shi wanda ya san cewa ya san Allah ke yi, ka gane? Ba wai mutum ba. Ka ban manta da cewa wai gwamna ya kira ka ko an baka wasu kuɗi ko cewa za ka dawo. Kai baka da komai, baka da kuɗi, baka da kaza, mutane suka zaɓe ka, suka kada wanda yake a kai. Kaga ya kamata mutum shine ya fi gane cewa Allah ke bada mulki. Shi da Allah ya bashi bai da kuɗi ba, bai da komai, sai da shi Sanata Yakubu Lado Dan Mulki ya riƙe mishi daga kotu har zuwa wajen zaɓe. Kuma mutane na wannan constituency Suka riƙe mashi, suka zaɓe shi tsakani da Allah, aka tafi kotu, aka yi bakin har aka gama shari'an nan, kuma Allah ya baka. Me za ka je ka yi a wani fati wajen sun ruɗe ka da abin duniya, ko kuma sun ce za su maida maka kujerarka? To kujerar shi suka ce za su maida mashi, shi tsohon ɗan takarai wanda yake a APC siya da shi. So akwai abin da bai gane ba, yaudara ce ta APC wadda na gaya maka prison ne, baka san shi ba sai ka shige shi. Prison ne wanda in ka shige shi, a nan duk wani rau kanka da wani abin nan ɗinka na siyasa, a nan za a ladabtar da kai, a mantar da kai, a yadda za a yi mutane su manta da kai, kuma mutane su daina ganin mutuncin ka, sannan sai su zo su yada ka, su fito da kai.
A tambaya na ƙarshe kafin je ga Dr. Talba Hamza, wanda na ga akwai labari da dumi-dumi da ya shiga wajensa. Shin kana ganin cewar ko na tare da shi Sanata Lado, wanda yake kuma shi ma yana abubuwan nan da gwagwarmayar don ci gaba ne, shin ba ganin cewar idan aka tallata muku da kai da shi Sanata Lado zuwa jam'iyyar APC, duk da ma da baya kai ka ce kai baka da sha'awa, duk da ma an gayyace ka, ba ganin za ku iya koma jam'iyyar ta APC?
Tsakani da Allah, ni babu ko da shi da yake jagora nawa ya ce in koma jam'iyyar APC, baran koma ba, saboda shi ma na san bai wahala ya kai matakin da yake da shi. To gwamna duk za a cire a bashi takara ko? So in dai ba gwamna duk za a cire ba a bashi takarar gwamna, ni na san Sanata Yakubu Lado Dan Marke, wahalar da ya sha da wahalar da ya ma talakawa da abun da yake ma talakawa, zai ɗauki kanshi ya ɓata kanshi ya kai kanshi cikin jam'iyyar APC ya yi mai a ciki? Da za su bashi gwamnan su cire wanda ke kai su bashi, to na tabbatar da zai koma dan yana sai ma talakawa aiki, amma ba wai dan ya koma don kwaɗayin wai a bashi minista ko a bashi wani abu, saboda duk arzikin duniya da ake da shi Allah ya bashi. Kuma mu ma da muke da shirin asirin da Allah ya ba mu ya ishe mu. Doka bata ba da cewa wai kana wannan fatin ba abin da fatin ka yi maka, kai ne jagora, kai ne mai, wai ka ɗauki kanka ka bai dokar da wannan fati ya baka na dama. Kana dan mahahihin dan fati, zaka yi to takarar gwamna, zaka yi to takarar shugaban kasa, zaka yi to takarar komai, ka koma fatin da idan ka je su dokar su, idan aka baka fom ma sai kai sanin cewa zaka kai resigning. In ka sai fom sai kai sanin cewa kai resigning, saboda yau in sun ga dama ce ba kai ba ne, wane ne. To me zai sa ga damar da wannan dokar wannan fati ta baka, kana da yancin kanka lokacin kai in ka ga dama ka ban mu wani, ba wai fati ba ne kawai zai ce maka yau ba kai ba ne dan takara, wani dan takara, kuma baka isa ba, saboda already a jikin form din su kai signing, kai resigning daga wannan kujera, ko in ka same ta ko kuma kafin ka same ta in ka ci primary election. Ka gane? So wannan party da kake gani shi, na ga maka kamfani ne, akwai masu shi, kuma suna yi yan jari hujja ne, suna neman yadda za su ci riba, ba wai suna yi ba ne don su taimaki al'umma. Don haka mu ba mu koma wannan kamfani. Muna inda talakawa suke ganin mutunci, muna inda aka yi ma talakawa abin arziki tun daga 1999 zuwa lokacin da muka bar mulki. Mun yi abubuwa da yawa wani fatin mu wanda mutane har gobe suna ganin alkhairin shi.
A Dr. Talba, na kama akwai wani labari da ya shigo wajenka, ban san me.
Kamar maganar da muke akan maganar Wike, yanzu ko minti 20 ba a yi ba, jaridar KB Hausa take rawaitowa cewa an ji Wike bai kamata jam'iyyar PDP ta tsaye da ɗan takara daga arewan ƙasa ba.
Maganar ka kenan.
Ka gani? Kaga is an indication nake ce maka mutum ne, ba wai rigima ce wai ta jam'iyya ba, rigima ce kawai wai arewa yake yaƙa. So ya kamata mutane su gane me manufofinsa, su gane ina idosa, don cin kashin da Wike ike yi. Allah ya sa kawa shi wannan barista Abba Hikima, lokacin da ya dinga kama mutane da dama, aka dinga zuwa ana rufewa, ba da dama mutane ba su sani ba, sai da abin ya fito fada shugaban kasa ma ta karyata, ta ce ita ba ta san ma an kama waɗannan mutanen as hostage ba. So akwai abubuwa da dama ya fito ya nuna ƙarara arewa ike yaƙa. Kada ka manta, daga cikin 'yan arewa akwai bara gurbi wanda su suka zama masa element ko suka zama masa agent na tallata ko kuma mika irin bukatunsa da muradinsa ga arewar, wanda kuma lokaci zai zo za kuma a yi walƙiya, za su gama, mu ma za mu gansu. Wannan ita ce magana.
To wannan haka yake ƙwarai da gaske, muna godiya. Ina ga adadin lokaci da za mu je mu ga masu kallo, amma kafin nan za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jidda tattaunawa take kasancewa tare da matasa, wato a Dr. Talba Hamza tare da kuma Honorable Nasir Sa'id Ahmad, wanda yake a mun tattauna batutuwa da dama, kama daga Taron gwamnonin arewacin Najeriya da suka yi a jihar Kaduna da kuma samo wato mafita, musamman da suka nemi a basu wato dama su samar da 'yan sandan jihohi, tare da matsalolin tsaro da ya dabaibaye wannan harka na wato na arewacin Najeriya, tare da leƙa jihar Katsina da dai makamantansu. A duk lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin batutuwan da muka tattauna. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna take kasancewa tare da Dr. Talba Hamza da kuma Honorable Nasir Ahmad Sa'id, wanda yake dukkaninsu a 'yan gwagwarmaya ne kuma matasa ne kuma masu son a kawo canji ne a ƙasar nan tamu ta Najeriya da dai wato samar da kyakkyawan tsari na shugabanci. A yanzu kan lokacin naku ne, za mu ba ku dama domin shigo a cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Ga lambar wayan nan aka akwatunan talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar. Honorable, barkamu da dawowa. To Dakta, barkamu da dawowa. Bari mu leƙa ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli kwana 100 na shi Donald Trump. Wani irin sauyi aka samu a duniya?
Da kuma tasirin wayannan kwanaki 100 na shi.
A sauye-sauyen da aka samu, sai wata ko in ce kaman kawai wani al'amari ne da al'ajabi na Ubangiji. Duk wanda ya san Donald Trump a shekara 7, 6 baya da Donald Trump ɗin yanzu, kai cewa za ka yi kamar mutum ne aka canza. Za ka tadda yanayin policy ɗinsa da yanayin mu'amalarsa da yanayin yadda ke tafi da discharging ɗin duties ɗinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa sun sha bamban da duk wani shugaban America da aka taɓa yi. Daga ciki shine wannan intervening ɗin da ya yi na harkar Gaza, wanda na ɗaya daga cikin abin da ya gaya wa musulmai mazauna America, idan suka ba shi dama ya dawo karo na biyu, zai intervening cikin harkar Gaza, zai shiga maganar yaƙin da ake yi tsakanin Zelensky da Putin, wanda kuma kusan 'yan masu kallo sun tabbatar da cewa Donald Trump ya yi yunkuri na har gayyato Zelensky aka yi, sai dai da ƙarshe ne shi kuma shugaban ƙasar Ukraine din ya zo kamar ya zuba masa irin ƙasa a ido ake cewa ko wani abu makamancin haka. Bacin wannan, duk wani abu akwai, in ka tafi policy na America, akwai abin da suke kira idan mata yau ta nemi saki, za a ɗauki kaso 2 na dukiyarka a bata. Donald Trump ya zo ya yi crashing ɗin wannan abin. Haka kazalika idan ka ƙara ɗauka harkar maganan auren jinsi da ake yi, wanda galibi an yi, ya ce abin da ya sani shi a matsayinsa na shugaban ƙasa America, kawai ya san halitta guda biyu ne, ya san namiji da mace. So bai san wancan ɗan ɓarin ba. So idan ka lura cewa, Abdul Fata da kuma masu kallo za su ga cewa kamar wani sauyi ne wanda Allah ya kawo, wanda irin wannan sauyin muke buƙata. Ubangiji ya shiga zukatan gwamnoninmu, ya shiga zukatan sanatocinmu, ya kuma shiga cikin zukatan shugabanninmu kamar yadda ya taɓa zuciyar Trump. Dan duk wanda ya sani kuma duk wani akilin mutum mai tunani a duniya, ka san cewa policy na Trump ya canza, da kuma yanayin yadda America da kuma yanayin yadda jam'iyyarsa take mulki, tunda ba irin riƙewar ludayin W Bush ya yi ba.
Kwarai da gaske.
Ka fuskanta ai, ko ba irin riƙe ludayin da ya yi ba a farkon time ɗinsa. Approaches ɗinsa da canza. So duk wanda yake tare da bibiyar kuma yanayin tafiyar siyasar ita America da kuma ita duniya baki ɗaya, za a gane cewa America an samu sauyi ba kaɗan ba.
Na'am, a Honorable, mu leka a ƙasar Burkina Faso, mu je mu kalli shugaban soji na ƙasar, kasancewarsa matashi, da kuma ƙasar Senegal, shi ma matashi ne. Amma dai mu tsaya a Burkina Faso din, mu kalli yanayin yadda matashin yake yunkurin kawo canji. Shin wani irin hange 'yan Najeriya suke yi wa ƙasar Burkina Faso da kuma ɗauki na ganin cewar su ma suna ganin cewar ina ma a ce su ma sun samu shugaba irin wannan?
To, su kamar ƙasar Burkina Faso, muna taya su murna, muna kuma taya su farin ciki na cewa sun samu shugaba wanda yake da kishi, wanda yake son ƙasar shi, ba yake son kan shi ba, kuma ba yake son dukiya ba, mai suna Ibrahim Traore. Wannan abu da Allah ya ba su, ya ba su ne saboda sun tsaya sun roki Allah, sun tsaya sun mai da kukansu da Allah gabaki ɗaya, ba tunanin wani mutum ne zai zo wai ya taimake su ba. Ka san mu har yanzu Najeriya abin da ke damu mu, muna tunanin wani ne zai gyara mana, ba Allah ba. Abin da muka mistake da muka tun 2015, aka zo aka samu shugaban kasa Muhammadu Buhari, kuma abubuwa suka zo ba su yi daɗi ba na kan mutanen da suke tare da shi. So in ka diba shi wannan matashi da Allah ya ba su, ya ba su shi ne don saboda yana son ya nuna ma Afirka cewa sai mun tashi tsaye, sai mun nuna mu ƙasarmu muke so, sai mun nuna cewa wa'annan masu fararen kunnan ba su bane suka haife mu, ba su bane suka halicce mu, kuma mu ba a yi mu dan su ba, an yi mu ne dan kanmu, dan kuma mu taimaki kanmu, mu taimaki ƙasarmu. So shi wannan bawan Allah matashi da Allah ya ba su, kaga yanzu ya maida free education.
Karatu kyauta.
Kyauta kenan. Ya ce asibiti aje, shi ma free za a je asibiti. Ya zo yana gina musu refinery ta Matatan mai.
matatar mai.
Yana gina musu refinery ta gold, wanda za a tace gold a gyara shi, a saida shi da daraja. Ya zo yana yadda zai musu wutar lantarki ta su haɗa kai su yi wutar lantarki da sauran wannan ƙasashe guda biyu. Sannan ya zo yana gina gidaje, zai gina gidaje guda kusan miliyan 1 ne ko nawa ne ko miliyan 5 ne na gani, wanda zai gina su free, zai ba mu 'yan ƙasa. So kaga idan ka diba ka gani, Su a ƙasar Burkina Faso, wanda su mutum dubu nawa ne, kuma ƙasai me take da shi? Arzikin da Burkina Faso take da shi, mu a Zamfara abinda muke ci a Zamfara kaɗai ina jin yafi na wannan ƙasai. But amma kaga su da yake shi wannan shugaban ƙasa Allah ya ba su ne, ya kawo shi ne don ya kawo masu gyara, samu sauƙi na rayuwa. Suna cikin talauci, suna cikin kunci, wanda su Turawa suka yi musu, masu jajayen kunnen suka yi musu. So kaga yanzu Allah ya kawo musu wannan sauƙin, kuma sun riƙe, sun yarda da shi, wanda a cikin wanda yake kusa da shi aka ba shi cin hanci na juyin mulki, aka ba shi cin hanci, aka ba shi dala miliyan 5, ya ce ya yadda. Ya ɗauko dala miliyan 5 ɗin nan, ya ɗauko ta ya kawo mashi a fara gwamnati. Kai kana tunanin a Najeriya, ban ƙetare ba, dukkan mahadan munan wajajen, akwai wanda za a ba ma dala miliyan 5, kana ji, a ce yana dama yana cikin shugaban ƙasa, za a yi mashi wani abu ya yi tsallake ta? Ba su da yawa. So abin da nake nuna maka kan cewa mu wa Najeriya da kake ganin mu, banda shugabannin mu, kanmu ƙwallon kanmu ne. Mu kanmu ba mu shirya cewa mu gyara ƙasar mu ba. Mu kanmu ba mu kishin ƙasar, saboda kamar yadda Honorable ya magana cewa Wike kaɗai gashi nan minista ne, yana amfani da dama da 'yan arewan mu ana zagin mu, wanda ya fito ce yunwa ta dame mu, 2,000 ma ta isa ta samu mu yi zaɓe. So kaga su waye suke jikin nashi? Su waye suka bashi wannan dama? 'Yan arewa ne. Babu wani babba daga arewa da zai fito ya wulaƙanta Wike, gaya ma Wike magana, ko ya ce ma shugaban ƙasa dole a cire Wike. Babu shi. So kaga kishi ne da bamu da shi. Su 'yan ƙasa suna da kishin ƙasar su. Yanzu sun fito sun mara mai baya, duniya ke ya kashi ba. Shugaban ƙasa ne wanda Trump ya kira shi ya ce ya zo, ya ce bai zuwa. Me zai zo ya mishi? Saudi Arabia ta ce za ta gina mishi masallatai guda 100 ne ko guda 1000 ko guda nawa. Ya ce ku zo ku gina min asibitoci ko ku gina makarantu ko ku kaza, ba masallaci da ba, ko ina za mu iya sallah. Kaga shi ba so yake a ba da kuɗi don samu kwangila ko don samu wani abu ko kaza ba. A'a, yana kishin ƙasar su ne, yana son ƙasar su ta ci gaba, mutane talakawa 'yan uwan shi kowa ya samu abin yi. Ka san duk inda aka samu abin yi, babu wani wanda zai zo ya hure ma dan ƙasar ka kunne ya ce zai cuci ƙasar ka ya yadda. Ai talauci ke kawo cutar ƙasa. Kamar ni yanzu ina cikin talauci, duk dangin mu suna wahala, sai wani da wata ƙasar waje mai farin kunne ya zo ce zai bani dala miliyan 5, a yana son kawai shigo wani abu, in ba imani na ya kai ba, wannan kuɗin ban tsallake su.
Kwarai da gaske.
Saboda talauci da ke jikin mutum. Kai ma kana son yaranka da 'ya'yanka su shigo su banta ma, ga cutar da Allah ya ɗora mana ta mata.
Subhana.
Saboda matan da muke ta na Najeriya yanzu, ka diba gani, kana auren mace, mata ga san siya, babu wanda zaka fita ta ce maka dan Allah dan Annabi, in ka fita in ka ga haram ka kawo mana.
Hasbunallah.
Ni na ce maka cikin mata kaso 100 a Najeriya, ba wuce kaso 1 ba shine ila zaka fita ce dan Allah ka kawo mana haram. Ita ko ka fita bata damu ba ina zaka nemo kuɗin, haram ce halak ce, wani zaka buge, wani zaka kaza, babu ruwanta. So kaga wannan abin, in matanmu ba su riƙa gaya mana gaskiya ba matan za mu fita, ka nemo halak ka kawo mana, ta samu wannan abin tsoron Allah tun kafin fita. Ina tafiya ina tunawa da wannan abin. So in ka tafi dole ka ga abin da ba daidai ba ka kiyin shi. Ka nemo halak ka kawo gida, don saboda kada a dinga samun zuri'a wadda kuma ba ta da
Na wannan haka yake. Masu kallon mana ba ku haƙuri saboda lokaci da dai makamantansu. A mun riga mun tattauna wasu muhimman batutuwa da dai makamantansu. Dakta, bari mu kalli a ƙarshe, minti 3 ya rage mana.
To.
Ana ta kiraye-kiraye na ganin cewar a sallami wayannan hafsoshin tsaro na ƙasar nan, musamman ma a ministocin tsaro, shi Bello Matawalle tare da kuma wato a Badaru Abubakar. Shin su ne matsalar tsaron ƙasar nan? Kana da goyon bayan a sallame su?
A to, ai kafin su an samu wannan matsalar da ita gwamnatin da ta gabata. Ka fuskanta, wata kan mu dawo kan maganar da marigayi Sani Abacha ya ce duk matsalar da ta kai awa 24 to da sanin gwamnati. Ka fuskanta? To mu muna cewa gwamnati tana sane da harkar, kawai an mai da abin ne da muke kira conflict entrepreneurs. Idan ka tuna, akwai na yaushe ne ji nake gani a kafafen yada labarai, former janar ɗin da yake cewa ya kama shugaban Boko Haram.
Ali Kefi.
Ali Kefi, shi an kore. Ka fuskanta ai? To kaga kuma ƙara cewa mutuwar Attahiru ba hatsari ba ne a bincike.
Janar Attahiru.
To kaga isu isu ne suke ta wannan.
Maƙarƙashiya ne.
Na ga maka ba iya ɓangaren gwamnoni ba, hatta ɓangaren hafsoshin sojojin. Wata kun a Malam Abdul Fatah, mun shigo cikin wani yanayi ne wanda kusan kowa akan gabar da yake anan yake cuta, anan yake abubuwan da ya kamata. Kuma na yi magana anan.
Duk sanda suka bari, su ji da kyau, duk sanda suka bari wa'anda suke yi don su talakan nan suka kai bango. Yanzu misali, ka ɗauki wannan 'yan banditry ɗin da mutane ne da aka ɗauko su aka hayo su don wata buƙatar siyasa, suka zo suka fi ƙarfinsu. Kada ka daɗa, kada ka raga, ka fuskanta a yi. To idan aka ci gaba, tun da gashi nan soja ne ya faɗa, ya ce ya kama ɗan ƙungiyar Boko Haram.
Shugaba ma ya ce.
Shugabansu ya kama, aka kore shi daga aiki, yana nan da ransa. To ya ilahi, ina za mu je? Ina son ka gane. So maganar a kori Badaru, a kori Matawalle, dama can ba mutane ba ne wanda suke da architecture na tsaro. Ina son ka gane haka. Sun iya ƙoƙarinsu a matsayinsu na 'yan siyasa da aka zo aka ba su ragama, sun iya ƙoƙarinsu, amma ka gane matsalar ba daga wajensu take ba. Wannan shine magana mafi inganci, matsalar ba daga wurinsu take ba.
Kwarai da gaske. To bari da kowa zai samu minti ɗaya a ƙarshe. Honorable Sa'id, menene magana ka na ƙarshe a cikin minti 1?
To, kamar magana da ya ta magana tsaro a doka yadda ya kamata. So lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an ta korafi cewa ana barin su wanda suke manya-manyan hafsoshin tsaro da kuma wanda suke ministoci suna daɗewa, shi yasa suke kwanciya ba sa yin abin da ya kamata. Mun zata za mu ga wani canji shi daga jikin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, cewa duk wani shugaba da ya saka zai ba shi dama ba bata wuce shekara 1 ba zuwa 2, a ce a canza shi daga wajen nan a kawo wani, saboda wannan canjin da ake, kowa in ya zo zai ce bari ya kwazo ya wani abu wanda za a samu sauyi. Kamar kuma magana da yake ta tsaro, cewa kamar yadda na faɗa cewa an samu matsatsalu ne tun daga iyayenmu na baya. Haram da ta mana yawa a jiki, shi yasa muka tashi albaba albarka cikakka za ka gani a jikin mutane, kowa ya ga cuta zai yi ta. Duk inda ka ɗaura shi a wajen abu sai ka ga cuta.
Kamar yadda Dakta yake faɗa.
saboda Babu wani ciyarwa da aka yi mana ita wadda halak ce aka ce da muzunzurutun ta ba, kowa zai iya ganin wanda abin da ba daidai ba ya yanke shi ya bari. Sannan na biyu, kamar magana wannan abubuwa da ake dambaruwa da ake a cikin Najeriya, in ana so mu yi, sai mun yi addu'a, mun koma ma Allah, mun nuna ma Allah ne kaɗai zai iya yanke mana, sannan za mu samu wannan sauƙi, ba wai tare da muna jiran wani ya mana shi ba.
To muna godiya, Dr. Talba. Gashi naka mintunan ma Honorable ya dan shige su, bari mu baka minti 1 da ila yau.
Kawai kira da za mu yi ga masu kallon mu da kuma 'yan uwa wanda suke kallon wannan live program din, ya zama na cewa kamar yadda muka mun tattauna abubuwa da yawa, sauyi Allah na kama sauyi ne, amma kai zaka zama dalili. So kada su zama carried away, iya cin zarafi, cin mutunci, an musu keta. Idan Allah ya nuna mana 2027, 2027, in muna raye, ni abin da nake kira sai ba ka buƙatar yanzu ka gaya wa ɗan Najeriya abin da zai yi. Ba ka buƙatar ka zo ka tallata masa jam'iyya. Ba ka buƙatar ka tallata masa mutum. Shi yanzu shine alƙalin kansa. Su suka san me ida ce su yi, su yi cancanta. Ko ta yi yin cancantar, Allah zai kawo mana sauyi. Kuma da ƙarshe muna kira, yadda aka samu sauyi a America, mu ma Ubangiji ya waiwaye mu, ya sa mana sauyi a cikin zukatan shugabanninmu.
To na haka yake, muna godiya masu kallon mu duka duka. Anan zamu da tabarman shirin amara da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin na kuma shirya shi, sai kuma bakin nawa, akwai Dr. wato Talba Hamza wanda yake masani ne akan tattalin arziki, sai kuma Honorable Nasiru Ahmad Sa'id wanda yake shi ma masani akan tattalin arziki kuma mai shirya akan fashin da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Masu abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, yake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.